Ko da Fati ta farka ta ganta cikin wani babban falo. Ƙarar TV da ta je sa ta yi saurin kallon tibin bangon. Tana juyawa ɓangaren dama kuma ta ga wani dattijon mutum. Ga wata yarinya da ba za ta wuce sa'ar ta ba manne a jikinsa, sai faman shafa shi take. Shi kuwa gogon kam idonsa a lumshe yana jin daɗin yadda take sarrafa shi. Fati kuwa kallon su kawai take, dan a lokacin idonta sun gama buɗewa. Yarinyar ta juyo, karab suka haɗa ido da Fati. Zaro ido Fati ta cike da mamakin me kuma Haulat take yi a nan. Ƙawarta ce da suka haɗu a Abuja wajen wani taro da jimawa, kuma rabon da su haɗu an kai shekara 2, don ita a Abuja take da zama. Yatsa ta ɗora a leɓenta alamar ta yi shiru kar ta yi magana ya buɗe ido, haɗe da kashe mata ido ta juya. Daidai kunnensa ta kai bakinta ta yi masa magana wanda ni kaina ban san me ta ce masa ba, bare kuma Fati da ke nesa da su. Girgiza mata kai kurum ya tare da cewa, "Wannan yarinyar bata tashi ba har yanzu?" Da sauri ta kalli gefen da Fati take ta ce, "Eh baby," tare da ƙara mata alamar ɗazu ta fita. Gaba ɗaya kan Fati ya kulle, ta rasa gane me yake faruwa a nan, kuma ina ne nan, waye kuma wannan, me Haulat take wajensa, me ya haɗinsa da Abdul, ko wani laifin ya musu, don ta san Abdul tabbas baya jin magana, to amma me ya musu da abin ya shafe ta? Wata dabara ta faɗo mata, ta tashi da hanzari ta nufi dattijon, wandonsa ta zame ta kai wa aliyarsa cafka, tare da kai ta baki ta fara sha. "Kin dawo baby? Miƙo min." Bai ƙarasa cewa lemun da yake son cewa ba saboda daɗin da ya fara kai masa ziyara har tsakiyar kansa. Kafin ka ce me ya fara fita hayyacinsa yana ta mata gurnani, kuma aka yi sa'a har yanzu bai buɗe ido ba. Kanta ya kama ya riƙe gam har sai da ya gama juye mata madararsa a bakinta, sannan ya cika ta tare da buɗe ido. Zumbur ya miƙe zaune cike da mamaki yana kallon Fati. Kallon tuhuma yake mata amma ya kasa cewa komai. A kuma daidai lokacin ne Haula ta shigo falon kuma ta fahimci abin da ya wakana. Fati kuwa bakinta jage-jage da ruwan madararsa ta ƙi ta goge. Sai zuwa can ta saki wani makirin murmushi tare da lashe baki tana tanɗa kowace kusurwa ta bakinta. Alhaji Ɗanladi kuwa suman zaune ya kasa cewa komai don gaba ɗaya ya ji jikin shi ya mutu. Haulat ce ta ƙaraso ta ajiye lemun akan center table da ke tsakiyar falon tare da cewa, "Baby, garejin fa har yanzu a buɗe yake, motar kuma ta daɗe da shiga." Firgigit Alhaji ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula, haɗe da jan gajeren wandonsa sama. Cikin yin'ina ya ce, "Wallahi na ɗauka ke ce, ban sani ba." Haulat ta zauna kan cinyarsa ta ce, "Karka damu baby," haɗe da kashe mishi ido. "Ke, miƙo min lemun nan," Haulat ta ce da Fati. Fati ta kalle ta cike da mamaki. Har za ta yi magana daidai lokacin ta juyo ta kashe mata ido tare da cewa, "'Yan mata, ba da ke nake magana ba." Jiki a sanye Fati ta tashi ta miƙa mata, mamakin kanta take. Wai kamar ita Fatin gayu ake so a mayar 'yar aiki? Kai, wallahi ba za ta yiwu ba. Uban mai Haulat take nufi da ita ne haka? Ta dai san a zaman da suka yi na bariki a Abuja ba wani faɗa ko sa'insa da ya shiga tsakaninsu, bare cin amana da za ta ce ramawa take. Kamar ta san me take tunani ta ce, "'Yan mata, ki je ki wanka, kina buƙatar hutu. Kafin ki san dalilin kawo ki komar mu, ko baby?" Ta kalli Alhaji ya ce, "Eh baby." A lokacin tana bashi wani lemun a baki. Fita Fati ta inda ta ga Haulat ta fita kuma ta dawo. Wani ƙaton gida ta samu kanta a ciki, ga motoci da yawa a parking space. Tana nan tsaye tunani kala-kala na zuwar mata, ta ji an ja hannunta ciki. Tana juyowa ta ga Haulat ce. Shiru Salim bai dawo ba har ta gama haɗa musu abinci. Bayan ta gama ci ne ta ji tana buƙatar yin wanka, don haka ta shiga bathroom ta fito. Don haka ta shiga bathroom ta yi ta fito. Tana fitowa ta gan shi zaune yana danna waya, ga kuma wasu shirgin ledoji a kan center table, da alama shopping ya je. Bedroom ta koma tana tsane jikinta da tawul. Da sauri ya tashi ya biyo bayan ta, ya same ta tsaye gaban mirror. Tun kafin ya ƙaraso ta hango tahowarsa ta cikin mirror. Hannayensa ya sa ya zagaye cikinta da su, ya ɗora haɓar gemunsa saman kafaɗarsa. Ɗan jijjiga ta ya fara yi yana rangaji da ita yana ƙoƙarin cire tawul ɗin da ke ɗaure a ƙirjinta. Dakatar da shi ta hanyar riƙe tawul ɗin. "Haba bestie na, wai duk me haka? Me yake faruwa ne gaba ɗaya kin canza cikin ƙanƙanin lokaci?" Jiyo da ita yi suna fuskantar juna, ya dafa kanta tare da ɗora goshinsa a kan nata. Cikin murya mai gauraye da wani yanayi na daban ya ce, "Bestie, na riga da na zama naki fatin da jimawa, ke ce baki fahimci hakan ba." Sai a lokacin ta buɗe idonta yayin da numfashinsu ke karo da juna. Bakinsa ta tafka tana masa wani irin sha da ya zautar da shi. A lokacin kam har ya yi nasarar raba ta da tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta. Juya ta yana kallon mirror, shi ma yana kallon ta ta ciki.
Ba inda ya sauke hannayensa sai a na shanunta da sun ɗan sadda, amma kan suna kallon sama. Tallabo siye da duka hannayensa yana jijjiga su haɗi da matsawa, yana kallonta ta cikin madubin yadda take lumshe ido tana buɗewa. Hakan ya sa ya dage wajen ci gaba da sarrafa mata nonuwan, yana fincikar kan tare da matse shi. Wani dogon shan yaji ta ja tare da ɗan dukewa tana zilla zillu. Dukawar da ta yi ya sa ta ji zangarniyarsa ta ciki mazaunanta. Hakan ya ƙara rikitar da su gaba ɗayansu. Tsam ya ɗauke ta ya saman gado da ita yana ajiye ta ta janyo shi ya faɗo. Kafin ya ƙaraso jikinta ta yi saurin murginawa ya faɗo timin gefenta. Da sauri ta hau ruwan cikinsa ta kwanta tare da cire masa riga a gaggauce. Daidai saitin zuciyarsa ta danna yatsanta ta ce, "Faɗa min wace ce a nan?" Tsira mata ido yana kallon ta kawai. Ƙara danna yatsanta ta yi wai ko zai ɗan yi ƙara na jin zafi, amma ta ga ko gezo Salim bai yi ba. Na daga cikin abin da yake burge ta da Salim taurin kansa da kuma nuna jarumta, uwa uba jan aji. "Tambayar kafa nake, kamun shiru." Tana maganan haɗe da kawo fuskar ta saitin tashi fuskar. Can ƙasa ƙasa ya ce, "Ta yaya zan baki amsa bayan kin danna masarrafiyar?" Saurin janye yatsanta ta yi akan zuciyar tasa, aiko ya ja wani dogon numfashi. Tsira mishi ido ta yi sosai cike da burgewar jarumtarsa. Ta kama gemansa ta ce, "To ina jin ka." Murgina ta ya dawo samanta sannan ya kai bakinsa saitin kunnenta. Cikin raɗa-raɗa ya ce, "Ke ce a ciki ke kaɗai?" Ta ce, "Sauran fa?" Ya ce, "Kin haramta musu ita." Murmushi ta yi mai sauti tare da ɗago kanshi ta ce, "Da kyau, na gode. Ina buƙatar ka a jikina." "To shikenan, ki zo mu ci abinci tukun, yunwa nake ji ban da kuzari." Ya faɗa tare da ƙoƙarin ɗaga ta. Ai kuwa ta janyo shi ya dawo jikinta a wannan karan. Kashe mishi ido ta yi tare da sakar mishi murmushi. Ta danna kanshi a wushiryar nonuwanta tana girgiza ƙirjinta. Bayan ɗan lokaci kaɗan ta ɗago shi tare da ƙara kashe mishi ido. Shiru-shiru ba su ga Fati ta dawo ba, kuma suna kiran wayarta tana shiga, amma ba a ɗauka ba. Gidan da Lubna da Zee suke zaune gidan Fati ne, su haya suke, saboda makaranta don ba 'yan garin ba ne. Hafsi kuwa cikin garin take, gidan iyayenta take da zama. Idan za ta taho makaranta akwai ƙaninta Sagir da ke tahowa da ita, don shi ma makarantar yake amma shi aji ɗaya yake. Haka ma idan an tashi shi yake wucewa da ita gida. Zai jira ta ko da shi sun gama lectures, ko kuma ita ta jira shi har su gama lectures sannan su koma gida. To a irin wannan zaman na jira ta haɗu da Lubna da Zee, shine fa ake ta shagali. Missed call na 13 kenan na yi wa Fati bata ɗaga ba fa. Anya lafiya kuwa, cewar Zee. Ni ma na kikkira ta shiru. Yanzu haka shegiyar ta samu wani mai maiƙon zai kwana da ita ne. Lubna ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya, don ba su jima da gama cin abinci ba. Ba ko wuya don Fatin gayu mayyar kuɗi ce yasin. To wai ke waye baya son kuɗi a duniyar nan Zee? Wallahi fa. Wai ni kam Lubna, lecturer nan na ga kun yi musayar lamba, ko shi ma sabon kamu ne? Zee ta faɗa tana ‘yar dariya tare da tsira mata ido. Ke dai bari. Si'on shi gare ni, kin manta ne? Oh Allah sarki, wallahi har na mance. Eh ai dama dole ki mance tunda ba ke bace. Lubna ta faɗa tana watsa mata harara. Sai kuma ta tashi zaune ta ce, gayan ya haɗu fa. Zan saba mishi da daɗi na ta yanda shi kanshi zai riƙa min duk abin da ya kamata a makarantar nan ba tare da ma na sani ba. Zee ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa don tabbas ta san halin Lubna, za ta yi duk abin da ta ce ɗin. Ɗan yaƙen ƙarfin hali Zee ta ce, ai kuwa da kin huta, ta faɗa tare da barin ɗakin. Ba inda ta tsaya sai ɗaya daga cikin ɗakunan gidan. Ta shiga ta sha kukanta mai isar ta sannan ta koma ɗakin da Lubna ke kwance suka kwanta. Dan a lokacin kam dare ya yi har Lubna ta yi bacci. Shin wai me ke tsakanin Zee da Dr. Mahmud? Masu saurare, ku biyo mu, yanzu aka fara labarin. Haulat ko da ta jawo hannun Fati ta ce, "Kin ga ki saurare ni Fati, ba mu da isasshen lokaci. Wannan alhajin ya sa an kawo ki nan ne don ki nemo masa wani wai Abdul. Ya gudar masa da ya sunanta Sadiya." What? Fati ta zaro ido ta rufe baki. Idon ta ya ciko da ƙwalla. Kin ga duk ba wannan ba Fati. Na faɗa miki wannan ne don ki san halin da ake ciki. Ke ƙawata ce, mun yi zaman amana da ke, ba zan bari a cutar da ke ba matuƙar ido na na a kanki. Ba su ɗauke ki daga nan ba. Duk abin da kika ga ina yi, na yi ne don kada ya fahimci mun san juna. Saboda haka mu ci gaba da zama a haka. Akwai abin da nake tsara mana yanda za mu gudu. Ko da ba mu gudu tare da ke ba, zan kuɓutar da ke idan har na fuskanci za a cutar da ke. Yanzu ki je ki yi wanka. Ba lallai mu sake samun irin wannan damar ta magana da juna irin haka ba. Fati ta yi tsaye ta ma rasa abin yi. Ki je mana ƙawata, kar ki damu, ina tare da ke, kin ji. Kai kurun Fati ta gyaɗa ma Haulat da har yanzu bakinta toshe yake da hannayenta tana kuka.
Ko da ta shiga bathroom ɗin, kasa wanka ta kuka ya ƙwace mata. Kukan da take ba wai na an kawo ta nan ba ne, a'a, na cin amanar da Abdul ya mata ne. Ashe dama yana tare da wata yake nuna ita kaɗai ce gun shi, ita ta saki baki shi kaɗai ne, amma shi ba haka ba ne a wajen shi. Ko da yake ita kanta ta san cewa ba shi kaɗai ba ne wajenta, amma yanda yake nuna mata kulawa da kuma soyayya ya ɗara sauran. Wani kukan ta sake fashewa da shi mai cin rai. Lallai namiji buhun ƙaya ne, ba ɗan goyo ba ne. Yanzu ni Abdul zai ma haka? Da sauri ta sakarwa kanta ruwa, gashin kanta ya barbaje tana mai da shi baya. Ɗan shiru ta yi na wani lokaci tare da yin kwafa. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.